Salli ala sayyidina Muhammadu rafi darajatul wadud kasbil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yau na zo muku da abun ban al'ajabi. Yau na zo muku da aiki tik ko tak. Ku saurara. Kaga wannan itacen nan, ka dube shi mai kyau, gidan angulu ne. Wannan itacen gidan angulu ne. Wannan itacen ba gidan angulu. To, mai gida, gidan angulu ina son yi bidiyo kaɗan a kai. Amma kafin nan, bari in yi magana akan iyayenmu mata. Kaga yaro namiji ko na mace, gyaruwanta da shiryuwanta yana rataya kan kafaɗar iyayensa. To, idan iyayen sun kasance waɗanda ba su sani ba, za su iya jefa rayukan yaransu a mummunan yanayi. Bari in je kan gundin maganan kawai. Yaron da aka haifa, yaro ƙarami wanda aka haifa, in asibiti ne, in a gida ne, kai baban kai ne za ka gyara ɗanka a wannan wurin, saboda uwa tana naƙuda ba za ta iya. In an haife ta da ɗanye-ɗanye, kafin a yanke cibiyan, kai baban dama zai samu ka adana man wannan madaran akuya, madaran akuya a bulumboti. Ya kasance wannan ka adana, saboda idan kana so, kamar mace ta ɗau naƙuda ba a san yaushe za ta haihu ba. To za ka sai madaran akuyan ne sai ka tafasar da shi. Ya tafasa sosai sai ka ɗauke kaɗan ka saka a bulumboti. Mai gida, zai iya yin awanni bai ɓaci ba. Idan ƙaramin jaririn ana haifan shi, kafin a yanke cibiyan sai ya ɗauki wannan bulumbotin a ɗiga mashi a baki. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu har sau tara, ɗigi kaɗan kaɗan. Ya dakatar. Zai sha wani abu kaɗan ai, zai zubar da wani abu kaɗan. An gama baban, ka gyara ɗanka. Matan kuma, babban matsalan da suke fama, za ka ga wani yaro ya tashi, kowa baya son shi hau, ga talauci, ga yunwa, ga yanayi, duk inda ya shiga dai shi baya samun biyan buƙatansa. Akwai abubuwa fa wanda suke hana shi. Kamar cibiyan yaron da ake yankawa wanda ba a lissafi, babban abu. Madaran akuyan idan ka sa an ɗiga sau tara, jaririn zai sha, zai zubar da sauran. Mai gida, daga lokacin Allah ya ba shi nisan kwana, ya rabu da abubuwa kamar yadda zan zo in gaya maka. Allah ne zai cece shi daga wannan. Ya rabu da matsalan tunani ko mantuwa, ya rabu da su. Ɗaya. Na biyu, ya rabu da hauka kuma ba zai iya haifan mahaukaci ba. Madaran akuya, ka ce ni na faɗa, na karanta ne, mai gida. Cibiyansa kuma bara a bar wa doktoci ko ma'aifa. Idan za a binne ma'aifa, nema wuri mai sanyi a binne. Idan wannan yaron ya tashi, sai ya yi taimako ga al'umma gaba ɗaya, sai dai wanda ba su san juna ba. Allah zai sa shi mai tausayin talakawa, zai ringa yin haka. Cibiyan ranar da in ya fita, ai yana fita da kanshi. Sai a nemi tsumma a saka cibiyan a ciki. A gyara cibiyan kamar laya, sai mama ta adana ko kuma ta tona rami ta binne. Yaranki duka za su haɗa kai ko sun kai su 100. Ba za ki taɓa samun mai shaye-shaye a cikin gidan ba. Ba zai yiwu ba ne, ɓarawo ba za a samu ba. Irin masu jawa mutane jagwal ko yanayi dai wanda zai tozarta iyaye, an gama. Duk yaron da kika haifa ki sa wannan cibiyan kamar laya za a yi shi. Idan maman tana da wuri mai kyau da za ta adana ta adana, idan ba ta da shi ba za ta nema kwalba ta saka a ciki, sai ta tona rami a cikin gidan ta binne. Ya yaron, duk yaran da ka haifa nan gaba duka za su zama suna son juna, suna tausayin juna. Ba za su taɓa yin rikici. Wani kuma ba zai taɓa shiga halin maye ba. Ɗaya ba.
Na biyu, ma'aifan yaro ƙarami wanda ake samu ana wurga ana bari wa doktoci, ba abun bari ba ne, shi ne rayuwan yaron. Idan ka lura cikin wannan ma'aifan ya zo, to wannan ma'aifan shi ne duniya na yaro. Ni ba a kan lahira nake magana ba, duniya na yaro. Ma'aifan idan an samu, kar a bari wani dabba ya ci. Ma'aifan za a tona wuri ne mai sanyi kawai a saka. Za ka ga abun mamaki. Mai gida, iyayenmu mata su yi haƙuri, su suke ɓata yaransu, yawanci su ne. Mace in period ya zo mata, sun sa pampers ko tsumma, idan ya tafi kawai za su ɗauka su jefa bola. Ba a yi. In kika jefa a bola, in dabba ya ci, yaron zai kasance kwarkwar. Bai da wani abu sai shan shaye-shaye da hauka-hauka. Waƴansu suna saka a bayan gida, idan kika saka a bayan gida, in Allah ya sa kin samu yaro, ba shi ba farin jini, ko yarinya ba ita ba farin jini, ba a jefar da shi a cikin shadda. To, tsumman ana so ne idan al'adan ya ƙare, ko pampers ne, idan al'adan ya ƙare, ba a wankewa ma. Za a tona rami ne sai a binne a cikin rami a bari. Lokacin da Allah ya azurta ki da ɗa, ɗan duniya za su ji sunan shi. Zai yi ta manya-manyan abubuwa, dole duniya za su san da shi. To, iyayenmu mata su ya kamata su gyara yaransu. Akwai fa, akwai irin maganganun nan da yawa wanda ka ga yanzu idan ka jefar da shi a kan ko in ka ƙona yanzu yaron a gobara, yaron zai iya kasance zai mutu. In aka jefa a lambatu, idan aka jefa a lambatu, yaron idan ya zama ɗan kasuwa ba ciniki. Duniyan nema ko a ina ya je. Abu ne mai muhimmanci, ya kamata a martaba shi. Mu je zuwa. Na nuna muku gidan angulu yanzu. Gidan angulu na nuna yanzu. Wannan ake kira aiki, aiki yanzu. Shaf shaf, tik for tak. 24 hours ma ya yi yawa in ka iya aikinsa. Idan baka iya ba, ba 24 hours ba, ka shekara shekaru ma ba zai yi ba. Sai ka iya. Gidan angulu zan yi magana biyu ne kawai a kai. Sauran suna nan da yawa. Ana yawan mugunta da wannan. Ai da wannan gidan angulun ne suke ɗauka da jaririn da aka haife shi, hanjin cibiyan da ƙwaƙwalwan wannan abun angulu, sai su cusa cikin wannan ɗin, sai su mayar da wannan layan. Mahaɗinsu ba zan gaya duka ba. Sai su mayar da wannan kamar laya. Idan sun danna maka shi, kana tsaye zai ka ji jikinka ya fara rawa. In har an kira sunanka, in sun san sunanka, in an danna layan kawai shi kenan. Za ka ga mutum ya rikice gaba ɗaya, ba wani abu ba ne ba wannan. Yana da kyau, yana da masifar wannan, amma idan ka ce za ka gaya yanzu, wani zai ɗauka zai yi ta mugunta. Ka ga shi ɗin, idan malamai ma yawanci suna aiki da shi. Idan mutum ya gaya ma sunanka da sunan maman shi, ya zo gunka bincike, kai kuma kana so ka karɓa kuɗi da yawa wurin shi, shi kuma bai da niyan bayarwa, haka suke fa. Sai su kira sunan, ba layan yana wurinka ba, sai su kira sunan mutumin da ya fita yanzu, za su saka alluran a cikin layan su bari. Minti 30 zai kira ka. Ni na ji jikina worse, na ji abu yana yawo a jikina, kaza kaza, malamin ma zai ta ƙarya. Ka siyo shanu bakwai, shanu 11, dama na gaya miki, kaza kaza kaza. In an siyo dabbobin ba siya za a yi ba. In an tura mai kwana ɗaya biyu zai zare alluran, zai ce an gama addu'a. Ai na san jikinka ma ya samu sauƙi. Za ka ce eh, da shi ake yi mai gida. Ana haɗawa da ma'aifan kuliya. Kaga kuliyan ta haihu kawai tana cin ma'aifan ba, babban sirri ne fa. Kuliya yanzu na mace, ka kai shi ƙarshen garin nan. Yaro jaririn da idon shi bai buɗe ba, shi ma ka kai shi ƙarshe na nan, sai ya kasance mutane suna nan wanda suke lura. Idan ka mutsini yaro ƙaramin akuya a wannan kuliyan, in ka mutsina, maman da yake nan zai ji a jikin shi. In ka mutsine maman, yaro ƙaramin da yake can zai ji a jikin shi. To su ne suke cire zuciyan ƙarami wanda idonsa bai buɗe ba, da babba wanda ya haifu, zuciyansu biyu ne ake cirewa, da shi ake aiki. Ni ba zan gaya mahaɗin ba, gaskiya. Ba zan gaya.
Abin da yasa ba zan gaya mahaɗin ba, mutanen duniya ne, za ka ba su wani abu, wani zai yi wa wani. Mutum yana ya kasance ƙarshen duniya kai kana nan. Idan ka kira sunan mai shi a jikin ka tofa ka matsa kawai zai ji kamar ransa zai fita ne. Kuma ana kiranye da shi gidan angulu kiranye. Yanzu yanzu za ka kakkarya ka kira sunan namijin da kake so wanda ya yaudare ka. Ka tofa sai ka saka.